Global Prime Movies back in the race with 'Yar Duniya.
Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan didan gadon kulina ko magarya. Sama kai. Nace ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba, duk daɗin inuwar gemu ba ta kai makogwaro ba. Sama.
Wani kini bai ne da gulma ta kawo ka gidan nan? Ka bar min gida, munafiki, azzalimi, matuci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina kika samu wannan tababban kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce, ka kama gabanka.
Ka taimaka min ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai.
In shi kenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Screenplay Munzali MBG, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, 'Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442.
Kai yanzu baba, rikicewar naka har ya kai ka zo gaba na ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta.
'Yar Duniya, coming soon to your homes.
Na shige da aka ki jani jani.
Isi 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 na sala sala sai ni.
Raɗaɗin sanki a raina, auren ki na yi samayi.
Raɗaɗin son ka a raina, auren ka na yi samayi.
Ki so da soki zuciya da hawaye.
Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ki nema ba.
Idan da amana ai ruwa ba zai ci gwanata ba.
Ka so ni in so ka, zancen haka ne.
Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ki nema ba.
Idan da amana ai ruwa ba zai ci gwani na ba.
Sallama nake yi daidai sama sama ki motsa ba. Shi bako da sallama da ganinsa ba a ce mugu ba.
Girgiji ko soya ka hajima da ruwan ban ɗebo ba. Ka gane kuɗin zuma yaƙi ya biyo ba ɗaci ba.
Fahimtar juna daidai da na fuska ake duba. Zaman madani da ke na san ko ba za na yi kuka ba.
Ka so ni in so ka, zancen haka ne.
Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ki nema ba. Idan da amana ai ruwa ba zai ci gwanata ba.
Na buga wasu da yamma, zagayen da na yi ban gano ba. Ina ta buɗayi ko bayan kasan ban hango ba.
Wai garin masoyi bai nisa ni kan ban kai ba. Na yarda da ƙauna zuciya ba za ta ki nema ba.
Dukkan mai nema ai ba za ya ce ya ƙosa ba. Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ƙi kishi ba.
Ki so da soki zuciya da hawaye.
Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ki nema ba. Idan da amana ai ruwa ba zai ci gwani ba.
Ai saboda kaza baya hana yanka ki duba. Mai ciwon idanu kallonsa ba zan so in yau ba.
Kwanciya da tashi lamarin Allah shi ake duba. Da kadarin daɗewa zuciya da abin da take.
Ba zai ci gwanata ba.
Ka sani ina nan ko dare bare ko a ce rana. Tallafi nake so, agajin kashi ne fata na.
Zantukar magauta ba su sani in canza tunanina. Samun kina yi dace, Allah ka cika min burina.
Wata rana haɗuwar mani da kai a dare rana. Ka kira ni amarya, kai kuma ango, ba zan
Ki so ni soki zuciya da hawaye.
Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ki nema ba. Idan da amana, ai ruwa ba zai ci gwani na ba.
Na fahimta da so sosai ma da masoyi akwai daɗi.
Rabuwa da masoyi na sani hakika ba daɗi.
Sai ki ƙaro ƙwazo, lafazin da kike mini mai daɗi.
Dole ne in kiyaye tattalin ka zan yi maje daɗi.
Zuciya da hawaye a dole ne na sayo kayan daɗi.
Inda so da amana, zuciya ba za ta ki duba ba.
Ki so da soki zuciya da hawaye.
Na ji ban gani ba, zuciya ba za ta ki nema ba.
Idan da amana, ai ruwa ba zai ci gwanata ba.
Yawa Aziza, sannu.
Nazir, ya kamata ka ga hutar da kanka. Ka mai da kanka kamar wani agogo. Ofis baka huta ba, a gida ma baka huta ba. Yanzu ka duba ka gani ƙarfe nawa ne yanzu, amma ka zauna kana da aikin da ba karewa zai yi ba.
Aziza, ki haƙuri. Kin gane ni kaina wallahi ban da wani buri da ya wuce idan na dawo gida ya kasance na baki lokaci na gaba ɗaya. To amma wa'annan ayyukan ne wallahi da suke gabana, su nake so in kammala.
Gaskiya wani abin da kake min yana matuƙar ɓata min rai. Musamman idan na cewa ni amarya ce, kuma tun kafin ka aure ni kama alƙawarin cewa duk wata kulawa za ka bani. Za ka maye mu gurbin iyayena da na rasa a baya.
Kin ga, ki haƙuri. Wannan alƙawarin da na ɗauka tuntuni har yanzu yana nan yana cikin raina. Ba abin da ya canja game da shi. Kamar yadda na miki bayani, wa'annan ayyukan ne kawai suka sani a gaba. Amma zuciyata tana tare da ke, gangar jikina ne kawai kenan yake wannan aiki. Kin ji?
To me yasa ba ka ganin aikin a ofis ba? A'a, me ke faruwa ne? To ko dai kuɗin ne suka ƙare yasa suka ɗauke?
Ka aiko ba za mu zauna a cikin duhu haka ba. Ina zuwa, bari in je mu kunna janareto.
Wala na shiga uku, la ilaha illallah. Wala!
Me ya faru?
Wani ne ya shigo ya kama ni, da na sa ihu sai fita a guje sake ni.
Ya kama ki a cikin gidan nan?
Eh.
Kai, ina zuwa ne. Ban ga kowa ba. To ko dai ɓarawo ne shigo gidan?
Ina jin
Kin ga da aikin nan. Mu kwanta kawai. Gobe na ci gaba.
Kin firgita sakamakon faruwa al'amarin nan na jiya. Ko kuwa?
A gaskiya da zurban da kwanciyar hankali idan har sakan ga tafiya a ofis kana bari na a cikin gidan nan.
Ya ke so a yi kenan?
Kan ga tafiya da ni. Kaga wasu ayyukan ka sun ga ɗan taya ka, kaga kuwa akwai ina muna tare da kai kenan.
Ba zai yi ba. Da ce addinin ya amince da haka, zan aikata hakan. Amma karki manta, addinin ya nuna mana marka killace iyalanmu a gida. Kin ga ba zai yi wani tafarki ba. Amma na sa abin da zan yi. Zan yi magana a gidanmu in so a bani wata sai ta riga zuwa tana taya ki wuni.
A'a, ba na buƙatar haka. Ka je da ka dawo, ka dawo sai mu tafi.
Shi ke mutu sai na dawo.
Zuciya da hawaye wa zai je ya share zuciya kwanci har idaniya ba su daina zuba ba. Zuciya da hawaye, zuciya da hawaye, zuciya da hawaye, zuciya da hawaye.
Zai wahala idan ba Khalid ba ne yayi abin da ya faru da ni jiya da dare ba. Domin na tabbata Khalid cikakken mugu ne, tunda na ce ba zan ba abin da yake so ba. Ba zai banni ba, zai iya cutar da ni.
Mage mai kwanciyar ɗaukar rai, kara da kiyashi ɗaukar mara sani. Da aka yi.
PLG yaushe ka fito?
Eh, na fito na kai wata ɗaya da fitowa. Ina ta neman ki ban samu ganin ki ba. Sai su baby suke gaya min cewa kin yi aure, kin auri wani mai kuɗi. Su ma ɓoye musu kike.
Gaskiya ne na yi aure bayan an kama ka. Yanzu haka ma ina tare da mijina. Shi nake jira. Kuma gaskiya bana so zai same ni tare da wani.
Amma Aziza, kin yi matuƙar bani mamaki. Saboda laifin da na aka kama ni aka kai ni gidan maza. Sai kika share ni kika rabu da ni, kuma da na tona ki ke ma da kin je gidan maza kin ji me ake ji a wajen.
Amma gaskiya Khalid, ban ji daɗin abin da ka gaya min ba. Lokacin da muke tare da kai, ba irin taimako ne da ban maka ba. Laifi nawa ka shayi wanda ta dalilina kake kuɓuta. Ka ma yi laifin da ya kamata ma a ce ma an kashe ka. Amma saboda ni ka yi escape.
A'a, gama mun gori, idan kika gama mun gori sai in juyo mu ci gaba da magana.
Ni ba gori nake maka ba.
To menene?
Na ga kai da ka fara faɗan irin alkarin da ka mun. Shi yasa ne ma na tuna maka irin taimakon da na yi maka a baya.
To yanzu dai duk a bar wannan cece ku ce ɗan a gefe, ya kamata mu ci gaba da ainihin kodewar mu.
A'udhu billahi, wannan irin magana ce suka ce ba musulmi ba.
Na me ba?
A gaskiya tun da na yi aure ni na tuba, kuma kai ma ina so ka tuba gaba hanyar gaskiya.
Ke Ziza, kalle ni da kyau, kar nake kallon ki. Wallahi tallahi na san ki farin sani. Ƙarya kike ki ce min kin tuba, a'a kin wannan akwai wani dalili da yasa kike wannan tuban muzurin, amma bari in gaya miki wani guda ɗaya. Wallahi tallahi baki isa ki gaya min wai kin tuba in yadda ba, ban san ki ba ne. Saboda haka wallahi tallahi dole a ci gaba da gashi, kuma wannan daular da kika shiga da ni za a yi ainihin amfana da ita.
Halawa ake magana?
Kina magana da KLD. No sorry, no thank you.
To me zan ma kake kira na? Kuma ina ka samu lambar wayata?
Kin manta da takina ne, salon tsiya, salon tugu. Me abun mamaki dan na samu nambar wayarki? Ke kanki idan na ga damar ainihin samun ki a cikin minti 15 za ki kasance a inda nake ballanta na nambar wayarki. Kuma da kike cewa me zan miki, ke kin fi kowa sanin abin da zan miki.
To ni ba zan iya abin da kake so ba. Kuma dan Allah ka yi haƙuri ka ƙara kira na a waya. Ka fita daga sabgata. Idan ku ba haka ba wallahi sai na ci mutuncinka.
Dakata! Har kin isa ki gaya min za ki ci min mutunci bayan duk wani tuggu da kika sani ni ne nan na koya miki? To ki sani, wallahi tallahi baki isa ba.
Dakata Khalid. Khalid, dan Allah ka dakata. Bai kamata ka min haka ba. Ka kamanta da irin soyayya da na yi maka.
Akan kau irin gwagwarmaya ne ban sha ba. Yanzu da abin da zaka saka min kenan.
Oh, ni kin mun adalci da kika bar ni a cikin irin halin nan bayan kin san irin shakuwar da muka yi da ke.
Yanzu dakata. So kake kenan da kashe auren. Mu zo mu ci gaba da ƙazamar rayuwa da muke a baya ko?
Abin da nake so ki ainihin mun shine ina son gobe misalin 12 mu haɗu da ke a gidan 'yan tabara. Sai mu yi ainihin maganar, amma idan kika ke zuwa kin manta da abin da ya faru jiya da daddare a gidanki, to zai sake faruwa. Saboda haka 12 na baki, tik tik tik, saƙon na tafiya, gobe 12.
Zuciya da hawaye, zuciya da hawaye.
Bai kamata a ce mace kyakkyawa kamar ki tana kuka saboda ta rasa masoyi ba.
Dole ne na yi kuka. Dama haka zaka ce, saboda abin ba kai ya shafa ba. Dalilin da yake sa kyakkyawan mace ta yi dariya a lokacin da ta dace da masoyin da take so, shi ne dalilin da yake sa ta yi kuka a lokacin da ta rasa wanda take so.
Laila, ba rabuwa muka yi ba ai. Hakikanin gaskiya na so a ce ke na aura. Ko don saboda yadda kika cika zuciyarki da so. Amma hakan bai yiwu ba. Na so a ce ke ce matata. Saboda babu abin da kika rasa daga kyau zuwa ga tarbiyya da dai yanayi wadda mutum in ya samu mace da irin wannan yanayin ya more. Amma babu da na iya. Saboda haka ne miki fata Allah ya sa ki samu wanda ya fi.
Zuciya da hawaye, wa zai je share zuciya kunci har ba su daina zuba Zuciya da hawaye, zuciya da hawaye, zuciya da hawaye, zuciya da hawaye.
Ni kai wa haka ko? Shikenan. Amma ka sani ba zan taɓa daina kukan rashin ka ba. Ina maka fatan alkhairi.
Zuciya da hawaye ga ido na tuba, ba ta yi laifi ba, ba ta san komai ba. Ta faɗa masu hakan ba su san zance ba. Zuciya da hawaye, zuciya da hawaye, zuciya da hawaye, zuciya da hawaye.
Ke Laila, menene haka kika daga wa kanki hankali baki da abin yi kawai sai dai ki zauna ki dinga kuka? Me kika nema kika rasa? Me na gaza yi miki da har zai sa kiki zauna ki dinga wannan irin kuka?
Mami, ba abin da na nema na rasa. Ba abin da kika rasa min da shi. Kuma ni ba wannan kukan da nake yi na dole ne. Na yi iya ƙoƙari na na lashin zuciyata amma na kasa daurewa.
Laila, ba ni aran hankalinki nan, ki fahimci abin da nake so in gaya miki. Duk da cewa mahaifinki ya rasu, amma babu wata wacce take da uba a yanzu za ta nuna miki gata. Abin da kike buƙata, da kuɗi zai iya mallaka miki shi, da tuni kin samu. Ko kuma a ce iko zai iya karɓo miki shi, to da yanzu kin daɗe da mallakarsa. Sai dai kash, ba kowane abu ba ne kuɗi ko ƙarfin iko yake iya mallaka maka shi, sai dai daga Allah. Don haka ina baki shawara da ke haƙura domin Allah. In kika yi sa'a sai Allah ya dube ki.
Karima.
Binta, ya gari?
Wallahi Karima, lafiya lau, kina nan?
Ina nan wallahi Binta, kai amma Binta gaskiya ban ji daɗi ba kwana 2 da ba mu haɗu ba. Domin idan muka haɗu da ke, kina tuna min Allah da kuma manzansa da kuma lahira.
Gaskiya ne Karima. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana iyakar duniya. Kada mutum ya yarda duniya ta raba shi da Allah. Kada mutum ya yarda duniya ta raba shi da yardan Ubangiji. Kada mutum ya yarda kuma duniya ta raba shi da aljanna. Karima kenan. Ita dai duniya iyakarta dole za ka mutu. Za ka koma ga Allah. Idan kuma ka koma gare shi, lahira gida biyu ne.
Gaskiya.
Ko ka shiga wuta, ko ka shiga aljanna. Su dai 'yan aljanna, Allah ya gaya mana su, kuma ga halin su yadda yake. Almuttaquna, masu tsoronsa, masu bin dokokinsa, ba masu fasadi a ban ƙasa ba. Asabirina, masu haƙuri su bauta wa Allah, masu haƙuri ne a bisa dukkan bala'o'in da ya saukar musu. Wata wasa bil haƙƙi, wata wasa bis sabr. Idan mutum har ya kai wannan muƙami da Allah ya kira shi da mai haƙuri, to shikenan ya sami yardan Allah. Domin Allah ya ce, inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. Wanda ya kangare ya bi tawagar shaiɗan, to ya sani shi fa shaiɗan la'anannen Allah ne kuma ɗan wuta ne. Allah ya gaya mana kada mu yi shirka, ma'ana kada mu haɗa Allah da wani Allah, kada mu yi zina, kuma kada namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, kada mace ta nemi ‘'yar uwarta mace.
Gaskiya ne maganarki.
Kada mu sha giya, kada mu yi caca, kada mu yi fashi ko sata, kada kuma mu ci riba da sauran laifuffuka. A har kullum shi shaiɗan faɗa mana yake, ku taho ku bi wannan ita ce hanyata. To duk wanda ya bi shi ya zaɓi da ya zauna kenan a gidan wuta.
Gaskiya ne maganarki.
Duk wanda son zuciya ya sake ya ruɗe shi, ya bi hanyar shaiɗan, ya bar rahamar Allah, to haƙiƙa ya taɓe duniya da lahira.
Allah isa mu zama masu bin sa da jin tsoronsa da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine abin da ya karya min zuciyata. Na gane cewa lallai kuwa hanyar da nake kai, in har na mutu ban tuba ba, to wuta zan shiga. Kuma Khalid, kai ma kanka ina mai baka shawara. Ka tuba, ka bi hanyar gaskiya.
Maganar nan da kika yi ta kashe min jiki saboda zuciyata kamar ta zubar da hawaye. To amma kin yi saurin tuba, kamata ya yi ki ɗage wannan tubar, saboda bai kamata a ce kin tuba ni kin banna a ruwa ba. In ya so sai mu tuba lokaci ɗaya ni da ki, amma ba yanzu ba.
A'udhu billahi. Khalid, irin ƙazamin zance ne kake min haka. Yaya, na bar hanyar ɓata, na bar hanyar tsira, kai kuma kana barin shi ɗan yana jan linzamin ka. Ka gani na riga na bar hanyar shi. Kuma kai baka isa ka mai da ni cikin ruwa.
Shi ne kike min ihu? To bari in gaya miki, idan baki yadda ba, wallahi tallahi sai dai ki belin kanki a wajena.
Ai wani abu mai sauƙi ne. Faɗi. Faɗi ko nawa ne, wallahi zan biya.
Wanda a banki ai babu magana kuɗi tsakanina da ki. Abin da za a yi guda ɗaya ne, tunda dai harkar nan duk iri ɗaya ne. Duk lokacin da na buƙace ki za ki zo a duk lokacin da nake so, kuma na baki sati 2 ki je ki tunani. Amma fa in kika ƙi yin tunani, kin san yanzu duniya ta waye, social network a ko'ina, akwai Facebook, akwai 2go, akwai WhatsApp, akwai Instagram, ba wanda babu. Zan bayyana ainihin hotunanki wanda muka yi na baɗala a gidan bariki, masu motsi da marasa motsi. In ya so mijinki sai ya gani, kin ga aurenki ya mutu. Sati 2, tik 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 ya fara motsi. Tik.
Haba Khalid. Dan Allah bai kamata ka min haka ba Khalid, dan Allah.
Haba.
Allah kuwa, dan Allah ka
Gashi dai ta tuba.
Dan Allah Khalid, kakka min haka.
ba su bari zargi ba.
Da shi mai laifin bai bar laifi ba, yadda duk aka saba haka shi zai saba. Zuciya da hawaye ga ido na tuba. Bata yi
Da tun farko na zama kamammiyar mace, da hakan bai same ni ba. Wai me yasa tun farko na yi watsi da rayuwa ne wai? Me yasa ban zama mace ta gari ba? Kuma na tabbata ba zan zauna lafiya ba idan har ban ba abin da Khalid yake so ba.
Zuciya da hawaye, zuciya da hawaye, zuciya da hawaye.
Babu shakka idan Khalid ya fito da hotuna na da, mutunci na daraja ta sun bare. Kuma shi kenan Nasir ba zai ci gaba da zama da ni ba domin ya tsani karuwa.
Na tsani karuwa.
Me ya kawo zancen kuma?
Abin da wata karuwa ta taɓa yi min. Dama kuma na san halinta.
Ko ta tuba?
A mata tuba tuban muzuru za ta yi. Tubanta wani tuban gaske ne?
A'a wallahi, a kowace idan ta tuba, ta tuba kenan.
Za ki kawo misalin guda ɗaya wadda ta tuba?
Kai ma ka san cewa ko ban baka misali ba, amma kai ma ka san cewa ba za a rasa ba.
Eh haka ne, ba ƙarya ba ne, za a iya samu. Amma dai ni abin da sani shine idan har na santa a matsayin karuwa to ba zan taɓa mantawa da abin ba, abin bai taɓa gogewa daga zuciyata ba.
Don Allah Nazir, ina so ka bani labarin abin da karuwa ta yi maka ka ji cewa ka tsane ta.
Yanzu zan baki labari kuwa.
Waya zan yi da rayuwata ne idan har Nazir ya gane cewa na taɓa yin yawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai me yasa kuke so ku riƙa ba kanku wahala ne bayan na riga na gaya muku gaskiyar lamari?
Ai ke matsatsaku ce mai baki da yawa, ba za ki taɓa faɗar gaskiya ba, saboda kin gina akan ƙarya. Ki wuce mu je mana.
Ina za ka kai ni?
Ki wuce mu je.
Kai, ina ka samu ta?
A nan bakin hanya.
Ke, ba ni sim ɗin wai. Ba ni mana! Sha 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 baki dajiya. Kesi, zo mu tafi.
Sha sha shu.
Laila, ya kai kika shigo cikin mota ta bayan a kulle take?
Ta yadda kai ka buɗe zuciyata ka shiga bayan a kulle take, ni ma ta haka na shigo motanka.
Laila, na gaya miki dan Allah ki daina wannan maganar. Saboda tun farko sai da na gaya miki ina da wacce zan aura.
Ko da baka da laifi Nazir, zuciyata tana kallon ka a matsayin mai laifi. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min, ka tausaya min, ka aure ni. Idan baka aure ni ba wallahi Allah zan iya rasa rayuwata Nazir, ina son ka.
Dan Allah ki daina wannan maganar kuma ki daina kuka. Ni fa matata na riga na gaya mata cewa ba zan ƙara wani aure ba. Tun kafin ma mu yi aure ne mata wannan alƙawarin.
Nazir, bai kamata ka dinga magana akan alƙawari ba. Da cika alƙawari da ceton rayuwa Nazir, wanne ne ya fi maka? Kar ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi aure domin mai hayayyafa don ya yi alfahari da yawan mu a ranar tashin alkiyama. Wannan dalilin bai kai ka manta da wannan alkawarin da ka ɗaukan ma wani mutum wanda yake a ƙarƙashin ka ba.
Haka ne. Na yarda da abin da kika gaya. Amma abin da ke so ki shine zan duba ki bani lokaci.
Shikenan, na baka lokaci. Wannan mastaki sunansa, da shi na buɗe na shigo motanka. Ina so ka ajiye shi, zai maka amfani nan ba da jimawa ba. Na gode.
San ba zai yiwu ba, domin tun kafin ka aure ni kama alƙawarin cewa ba za ka min kishiya ba. Dan me yasa kike so kai alƙawarin da ka min Nazir?
Amma Ziza, ya kamata a ce kin kalli halin da Laila take ciki kin tausaya mata.
Din da zan ji tausayinta ba kaman kaina ba.
Shikenan, na yadda. Amma abin da ke son tambaye ki shine me yasa ke tsoron kishiya bayan kin san cewa kuma yi miki kishiya halak ne?
Ina da dalilai da yawa. Domin kishiya ce ta hukunta da kanwar mahaifiyata, kuma kishiya ce ta sa gobar a gidan kanwar mahaifina sai da kyar aka fitar da ita. Kawo ko ni ba kishiya bace ba na so. Halayenta nake tsoro. Dan Allah Nazir, ka taimaka ka min kishiya, wallahi za ta raba ni da kai dan Allah.
Wai ki an taɓa dole ne? Ko dole sai ya aure ki ne? Nan na sha faɗa miki, shi ma ya sha gaya miki cewar yana da wanda zai aura. Amma kin bakin wani dage kin dage dole sai an taɓa dole ne ke wannan ba abun kunya ba ne a wajen ki ba.
Kai da Allah malam dakata. Idan har ba za ka gaya mata kalma mai daɗi ba, to ka shiru da bakinka. Da halin da take ciki za ta ji ko kuma da munanan lafizan da kake gaya mata.
Mama, ba fa wai ina faɗa mata magana ba ne wai don in tuzguna mata fa. Ina mata magana ne a matsayin ta ta ƴar uwana wanda ni ma ina kishinta.
Kana kishinta amma ka bari ta faɗa halin da take ciki yanzu bayan kana da ikon da zaka iya yin maganin abu. Ai Nazir na ga abokinka ne ko kuma a dalilin ka ta san shi.
To yanzu dan Allah da Annabi mama, dan Nazir abokina ne zan ɗauki Laila ne in buɗe cikin zuciyar Nazir in saka ta a ciki ne?
To kenan kana nufin kenan baya son ta amma yake ɓata lokaci yake saurarar ta.
Ba wai haka nake nufi ba. Nazir yana son Laila kuma ya so ya aure ta. Kawai da ya sha faɗa mata cewar akwai wanda suke alƙawarin aure da ita.
Ni fa kaga yaya, ni ban ce Nazir ya yaudare ni ba. Kawai dai Nazir ba shi da imani ne. Dan da yana da imani ba zai bar ni a cikin halin da nake ba a yanzu. Amma ina roƙonku da ku yi haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗora min. Ba ni na ɗora wa kaina ba, don haka ba zan iya sauke wa kaina ba. Sai lokacin da Allah ya yanke mu.
Kadarar da Allah ya ɗora miki. Ki ka ɗora kanki dai, mu ne miki ba kanki haƙuri dai. Me za ki ce wannan kadarar da Allah ya ɗora miki?
Kaga Allah ba na son waɗannan maganganun da Allah. Da wanne za ta ji ne? In? Ko kuma so ke bakin ciki itari kashe ta ne?
Ba wallahi ba wani bakin ciki abin da kawai ita ta ɗora kanta wannan masifa.
Au soyayya ƙarya ce?
Ba ƙarya ba ce, amma mutum shi yake jawo wa kanshi abin da ba zai iya cire kanshi da kanshi ba.
To ba na son maganganun ka, ni ka ƙyale haka.
Duk abin da na fara zan iya ci abin da sai a tsaya ana daga ta ita.
To na gaskiya sai a tare a kashe ta kenan, da wanne za ta ji?
Ba wani kisa wallahi, ba abin da zai same ta wallahi.
Kai, ina abin da wancan yarinya ta baka?
Ni ba ta bani komai ba.
Me alaƙa tsakaninka da ita? Eh?
Na faɗa muku ba ta bani komai ba. Inda ta bani ai zan baku.
Idan ka sake muka caje ka, muka samu abun a wurinka, za mu tattaka ka.
Eh, na yarda ku caje ni.
Caje ke.
Me alaƙar ka da ita?
Babu wata alaƙa tsakanina ita. Kawai ta tambaye ni a ina ake sayar da irin wannan jaridar. Sai na ce mata ba a nan na saya ba.
Wannan shine ka mu da kai na ƙarshe. Idan muka sake ganin wani abu ya haɗa ku da ita, to za mu ɓatar da kai. Ma'ana za ka bar duniya. Ka ji ko?
Eh, na yarda.
Ga mana. Je ka.
Ina ganin yaron da alama yana da gaskiya.
Ina ganin ni ma dai haka nake tunani.
To amma in yana gaskiya wata ran za mu
Kyan alƙawari cikawa.
Amma kai naka alƙawarin baka cika ba, na ma budurcin da kake so kai.
Subhanallahi, butulci. Wani irin alƙawari ne ban cika ba har da butulci?
Kafin ka zo duniya ba kai wa Allah alƙawarin cewa zaka zama ɗan ta'adda ba. Ba kai wa Allah alƙawarin cewa zaka zama mai fasadi a bayan ƙasa ba. Amma sai gashi kana zama mai bijirewa har kana neman ka keta sunna.
Kira ta! Ke kin isa ki kalle ni ki ce min me ke ta sunna? Bayan sunna ita ta haife ni, ita ta raye ni, kuma da sunna nake alfahari a yanzu haka?
Bakinka ne kawai iya faɗin haka. Amma sunna ta yi gabas kai kuma ka yi yamma. Idan ku ba haka ba, ba zai a ce ni ina mata aure ba, kana nema da zunubi mai muni ba.
Duk abin da kika siffanta ni wannan damuwar ki ne, amma abin da nake so ki sani, mun daɗe da yin tarayya da ke, ba irin abin da ba ma aikata, sai me kuma in kin siffanta ni?
Amma na ce maka na tuba, don me yasa kake so ka mai da ni?
Shakka babu, in kin tuba damuwar ki ne, in ma baki tuba ba damuwar ki ne. Abu ɗaya da nake so ki sani shine duk inda zaki siffanta ni ko yadda zaki kalle ni da shi damuwar ki ne. Bukata ta ce dole ki biya min ita in har kina son zaman lafiya a ainihin cikin gidan mijin. Ko ce fa yar gari.
Kana iya aikata duk abin da kake so ka aikata. Amma ina so ka san cewa ba zai ka shuka dima ba ka tsuguna ka ibi kabewa ba. Kuma daga ganin tuwon ƙasa ka san cewa ba zai taɓa maka maganin yunwa ba.
Amma asalin shayi daga ruwa ba zai canja ba. Dama kin san ba za ki iya ba kika fara. Sunanki dai ba zai canja na mutumiyar banza ba. Saboda haka za ki iya ƙarasuwa daga ciki. Za ka iya shigowa, duk da dai ban ji daɗin shigowarka a wannan lokacin ba.
Domin ka ga na ji daɗin zuwa na sun da zuwa na ya hana aikata aikin saɓon Allah.
A gabanka zan iya aikata komai, amma akwai wani dalili kaɗan da ya sa ba zan yi ba. Ke kuma za ki iya ainihin tafiya tunda kin ba da kanki. Za mu haɗu a ainihin salura tunda sa'ida sun zo, bari mu ji da me suka zo.
Ko kai dan Allah da me yasa ba za ka daina neman mata ba ne?
Me isa ba za ka iya daina neman kuɗi ba?
To ani neman kuɗi ina yin shi ne don in taimakawa na ƙasa da ni waɗanda suka fi ni buƙata, waɗanda kuma suke buƙatar taimako, sannan in taimaki rayuwata.
Ni ma da su nake jin daɗin rayuwata, duk da dai ba zan ce maka ya halatta ba, amma da su nake walwala nake jin daɗi, sai ne.
To me yasa ba za ka yi aure ba?
Aure, aure. Babana, me yasa ba za ka mun auren dole ba? Ai auren dole ya kamata ka mun. Ina ruwanka da magana aure na ko rashin aure na? To ɗakin ma zan ban maka sai ka yi abin da ga dama. Mutane kawai kun bar gemu, kun zo kuna takura mutane, ni ma na bar gemun zura'i ɗaya.
Zuciya da hawaye wa zai je share zuciya kunci har idaniya ba su daina zuba ba.
Babu shakka asirin dab yake da tonuwa, domin ga wannan ya gani da Khalid.
Ko da yake bai sani ba, dan me yasa zan tada hankalina? Sai dai kuma na san sai ya zargin wani abu. Kuma na san cewa da irin haka wata rana wanda ya san ni, ya san Nazir, zai gani. Kuma idan Nazir ya ji labari, ba zai ci gaba da zama da ni ba. Hanya ya kamata na bi don na magance wannan matsalar tun kafin asiri na ya tono. Ko dai na giya Nazir ne? A'a, idan ma na gaya masa, abin da nake gudu shi zai faru da ni.
Mutumiyar banza. Ashe dama kin san cewa kin taɓa yin irin wannan rayuwar? Shi yasa kika tsorata?
Yanzu lafiya? Me ya faru?
Dan Allah rufe mun baki. Kin ɗauka ban san abin da ke aikatawa ba? Yawon iskancin da ke zuwa ke yi da saurayinki? Kin ɗauka ban sani ba? To ki je, na sake ki, na sake ki, na sake ki.
Na shiga uku. Ashe mafarki nake. Ya Allah. Allah ya saka wannan mafarkin na ya zama gaske. Ya Allah, ya zo ta hanya zan bi don na magance wannan matsalar.
Kin san Allah, na rantsi da Allah idan baki bani abin nan ba, idan ban zazzabga miki kwalban nan ba shi gine.
Ai bari ka ji, idan ka fasa buga min kwalban nan ko baka ci kaɗan halak ba, ka buga min. An gaya maka tsoron ka nake ji ne?
Ban ci kaɗan halak ba.
Baka ci kaɗan halak ba.
To bari in tabbatar miki da cewa ni ɗan halak ne.
A'a, a'a, haba dan Allah Khalid.
Bashi.
Ni gaya mini ko nawa ne zan biya.
Dawo nan.
A'a wallahi ba zai yiwu ba.
Babu ruwanki.
Bashi.
Dawo nan na ci.
Tsaya ka ji, an gaya maka tsoron ka nake ji? Idan na ƙulla maka a garin nan, wallahi fita daga garin nan sai ya baka wahala. Ina da abin da idan na fitar ba za ka iya fita ƙofar gida ba, kai ko nan da cikin gida ba za ka iya fita ba, kana ɗaki.
Me yayi zafi haka? Bas ke je bahot ho gaya. Me abin zafi da zaki janyo abin da zai hana ni fita har daga ɗaki ko ƙofar gida? Shanti shanti. Amma ki sani naki fa zai shigo hannuna, kuma in ya shigo ba zan ɗaga miki kafa ba. Shanti shanti.
Mai shewa.
Baby, dan Allah menene akwai wanda ban san da shi ba? Ko za ki iya gaya min shi?
Ban sani ba. Ki je ki tambaye shi, ba saurayinki ba ne ba? Ai shi ya sani tunda kika ga ya banni.
Allah ba ki haƙuri.
Amin.
Yes. Na samu mafita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Imam.
Ai Nazir.
Na zo biko ne. Eh? A yi haƙuri. Na san cewa kana ta yar uwarka kishi ne.
To Allah sarki Nazir, ai ko kaɗan ni bana ganin laifinka a cikin wannan al'amarin. Saboda idan baka manta ba ka faɗa min cewa ka faɗa mata kana da wadda za ka aura. Ka ko ai bai kamata kai tunanin cewa wai zan ga laifinka ko ban tana ta yar uwa ta kishi ba.
To amma yanzu kana matsayin amini na a ce har wannan lokacin baka san wace ce matata ba, baka ma san kamanninta ba.
Eh, a gaskiya wannan ɓangaren na yadda na yi laifi, amma kai haƙuri, insha Allah zan ci. Nan ba da daɗewa ba, za ka iya samun rana ma.
Okay. Yau muna Talata ko? To na ganin mu bari ran Asabar in Allah ya da sai ka zo ko?
Ok, hakan ma yayi saboda tunda ka ga ranar hutu ce, insha Allah zan zo.
Yawwa, na gode. Da Allah in ka je gida ka gaida mutanen gida, ka gaida su Hajiya.
Za su je insha Allah. A gaishe min da ita, ni ma kafin in zo da kaina zo in ci girkin amarya.
Ka ce dai ina gaida To, za su je.
Zuciya da hawaye, wa zai je ya share? Zuciya kunci har idaniya ba su daina zuba ba. Zuciya da hawaye, zuciya da
Hello baby. Ina gadon fa, ina jiran ki. To shikenan, sai kin zo. Na gode.
Hajiya Ziza, ina kika shige kwana biyu ne?
Ko kai baka san na aure ba ne?
Aure kuma? Amma zan yi mamaki. Kawai share. Idan ba za ki damu ba, dama ina da tayi.
Wa iyaz billahi. Wani mutane kuna bani mamaki. Idan mutum ya ce muku ya tuba ya ba bariki, ba kwa yarda.
To ai kin san sanin hali. Kin san da ɗan taba da ɗan bariki ba sa taɓa barin gidan gado.
Dakata malam, bakinka babu alkhairi. Ka faɗi alkhairi ko kan shi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Rabi'atul Adawiya da Allah ya anshi tubarta, wali ya mai da ita. Salmanu Faris da Allah ya so ya shirya da shi, daga cikin duhu ya zo zuwa haske, ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka zo kana mai irin wannan magana, haba bawan Allah.
Haka ne Ziza. Saƙonki ya isa. Na barki lafiya.
A'a, Ziza. Gaskiya kin bani mamaki, kin cika alkawari, dama zan ganki. Sanda zuwa, na'am. Zo mu shiga daga ciki. Kawata, naga kina wani doddoɗa hanci haka.
Ba na son wani wacce a bar ni.
Ke kin ji ki da wani sabon tsirfa. Yau kuma kin fasha ta fata fi kwali 100.
Wallahi ƙawata, tun lokacin da na bar harkar bariki, na ji duk wani abu da ya shayi kayan shaye-shaye ba na son su. Don Allah ki roƙe shi ya kashe.
Baiwa Allah. Bar ganin muna bariki. Duk abin da aka haɗa mu da Allah da mazan Allah sallallahu alaihi wasallama ko me shi wallahi muna yi banta na sigari kin ce ba so. Kin ce darajar mazan Allah sallallahu alaihi wasallama na kashi.
Mun gode fa. Gaskiya ƙawata kin bani mamaki. Ban yi tunanin haka daga gare ki ba. Mutuminki yana ta tambaya ta ke, kuna tare da shi ne?
Haba baby, ai sai ki mun faɗa. Yanzu ma abin da ya kani gurin ki kenan. Tun da Khalid ya fito, yake min barazanar cewa idan har ban bi abin da yake so ba, sai kashe min aure.
Ai in gaya miki nima bai ƙyale ni ba. Haka kwanakin ba fa yasa wasu manyan ƙarti sai bina suke wai sai na ba su memory.
Baby, na yi na yi da ki tun a baya. Ki gaya min menene a cikin memorin ɗina, amma kin ki ki gaya min. Don Allah ƙawata ki gaya min.
Na yi alkawarin yau zan gaya miki. Wannan memorin ai na yi imani idan har na fito da shi to ya tashi daga aiki.
Baby, na zo ne ki taimake ni domin mu yi maganin sa. Don Allah ki gaya min abin da yake a ɓoye wanda ni ban sani ba.
Abin da ya sa Khalid yake tsoro na saboda wata rana.
Khalid, wannan kuɗin da ka tambaye ni shine na kawo maka.
Kuɗi? A kawo su nan mana.
A'a, ka basu, kaka damu. Kaga wannan kuɗin? Ba zan baka ba har sai ka gaya mun waɗanda suka kashe waɗannan 'yan sanda guda biyu a Ramsey Hotel.
To yanzu banda abinki, menene ya haɗa maganar wannan kuɗi da maganar 'yan sanda kowa ya kashe su? Ya kamata ki ainihin kawo wannan kuɗi a ainihin amfana da su, bayan mu tsaya muna maganar da ba za ta ainihin amfane ni ta amfane ki ba.
Na san baka san ko wace ce ni ba tun da muke tare. Babana shine shugaban 'yan sanda.
Kina nufin ke ma 'yan sanda ce kenan?
Ni 'yan sanda ce, kuma babana ya min alkawarin idan dai har na kawo masu laifi, manyan masu laifi guda uku, to zai kara min girma.
Yanzu kina nufin 'yan sanda sun san ainihin halaƙar da take tsakanina da ke?
Ko ɗaya ba su sani ba, saboda son da nake maka shi yasa. Amma in har baka gaya min waɗanda suka kashe Wa'annan 'yan sandan ba, to gaskiya zan iya miƙa ka.
Yanzu saboda Allah in kika yi haka kin mun adalci kenan. Yanzu ɗazu-ɗazun nan fa likita ya zo ya same ni a nan, ya ba da wannan allurar, ya ce a ta tsikara mun, a ta tsikara mun allurar nan. Amma haka kuma ki ce za ki miƙa ni a wajen 'yan sanda. Amma ke ma yanzu bari in tsikara miki. Baby, baby.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka min sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin ƙyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Don Allah ‘yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi, na faɗa ga halaka.
Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban ga ma'aika miki saƙo ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata bake ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yadda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗa namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me za ka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne mai kuka Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincinki ne yake kamawa shine na ce bari in zo in gaya miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya's Dream. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Don Allah ka yi haƙuri mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana ana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma da ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shedaniya.
Burin Fatima. It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tun da na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana suna. To gaya min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan su.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya kun.
Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabargasa a cikin
Ka taimaka.